Akwai wani baƙo da ke shiga kowane gida a duniya, baya buga ƙofa, baya neman izini, ba kuma ya zuwa da sanarwa. Shin ka taɓa tunanin dalilin da ya sa ambaton malakun maut, wato mala'ikan mutuwa, ke sanya jikin dukkan abin da ke da rai? Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Sajada aya ta 11 ya ce:
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Mala'ikan mutuwa dai shine wanda aka wakilta a gare ku, shine yake karɓar rayukanku, sannan kuma zuwa ga Ubangijinku ake mayar da shi. Mala'ikan mutuwa bai taɓa yin dariya ba sai sau ɗaya, lokacin da ya zo karɓar ran wani mutum. A halin mutumin yana umarta a ɗinka masa takalmi ta yadda zai yi shekara yana sakawa. Haka kuma ana cewa bai taɓa kuka ba sai a lokacin da ya zo karɓar ran wata mata a cikin sahara bayan ta haifi ɗanta, saboda ihun jaririn da babu mai taimakonsa ne ya sa shi kuka. Sannan kuma bai taɓa tsorata ba sai sau ɗaya, lokacin da ya je karɓar ran wani malami, duk lokacin da ya kusanci ɗakin malamin sai haske ya dawo da shi baya, hasken tsarkin ransa ne ya tsoratar da shi. Wannan malamin kuma ba kowa ba ne face yaron nan da aka karɓi ran mahaifiyarsa a Sahara. Allah ya jibanci lamarinsa, bai bar shi a hannun kowa ba face shi kaɗai. Mutuwa ba ta jiran shiri, ba ta kuma duban buri, ba kuma ta duban shekaru. Allah ka kyautata ƙarshen mu, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.